Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirin Faɗi Ra'ayoyinku. Za mu tattauna da al'umma don jin me ra'ayinsu kan ayyukan da zababben gwamnan jihar Kano, Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, ya fara ƙasa da mako guda na rushe guraren da ake zargin ba bisa ƙa'ida a gwamnatin da ta tafi ta siyar ba. Za mu ji ra'ayinku, ci gaba ne ko kuskure ne? Za mu so mu ji ra'ayinku. Tare da ni Amir Abdullahi Kima Darmanawa.
Gaskiya rushewan da ake yayi daidai, saboda da haka gwamnati take yi, da shi ma gwamnan da ya zo ya siyar da wurin bai samu wurin haka ba.
Ana ganin kamar an ƙawata birni, yanzu an rushe an dawo da Kano baya.
Ai ba wani ƙawatawa, mu burin mu ai mana makarantu da masallatai, ba wai a dinga siyar da wurare ana talauta jiha ba.
Yanzu dai kina goyon bayan abin da aka
Gaskiya ina goyon baya sosai da sosai.
Ina goyon baya gaskiya, ina goyon baya.
Ba ka ganin kamar an saka dukiya kuma an zo ana rushe ta, hakan zai zama kuskure?
Gaskiya ba haka ba ne ba gaskiya. Ba haka ba ne ba.
To me ka fahimta, in an rushe kana ganin shine ci gaban Kano?
Gaskiya shine ci gaba.
Muka lawo ƙasa da mako ɗaya da rantsar da gwamnatin jihar Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Tuni kuma ta fara aiwatar da ayyuka na rushe guraren da ta ce an yi su ba bisa ƙa'ida ba. Me goyon bayanka ko ra'ayinka akan haka?
Ni dai a ra'ayina ya daidai. Duk mutumin da ya zalunci a kan haƙƙin mutane a haƙƙin. Qur'ani ne faɗa da hadisi ba annabi ne faɗa da manzo Allah da manzansa. Ba wani magana ta wani mutum bace. Kuma duk wanda yake goyon bayan wannan ni a tunanin na farko dai ko ba kishin Kano ko ba ɗan Kano ba ne. Shi ne magana ta gaskiya.
To amma ai za a ga kamar ita waccan gwamnatin ta yi ne don ƙayata jihar Kano, kamar mai da hannun agogo baya ne.
A'a, ai sun yi ne da gayya da niyya. Akwai inda an aka duba ya daidai, akwai da bai daidai ba kwata-kwata. Kuma da bai daidai din ba fa yawa. Magana ta Allah, tunda san zuciya ne yawa a ciki, an yi aikin san zuciya. Kamar an kasa Kano ne, kamar wato an tsara wa tsarin kamar kai na gidanka. Gaba gidanka babu dan kwanan baki. Duk ko ina kawai gaba ɗaya an gine shi. Ba da kwanan baki, an lalata shi. Kawai zai Kano ba ta da za ta samu damar ta kawo ta abu ta abin take so, ko dai ta zauna da ta yi taro ga filin ta babu fili, ko za ta yi ba da wani abu a wani abu da aure wani babu fili, ko dai duk abin da ke buƙata za ta yi dan ta fitar da Kano kunya babu an kashe gurin.
Yanzu dai arama yana goyon bayan gwamnati ta ci gaba da aiki.
Ai ne wallahi a ci gaba ko a sama ginin na rushe shi.
Sunana Detective Sani Sale Yarima. A wannan abu ne mai kyau, kuma dama abin da muke ta gaya wa mutane kenan tun kafin ma wannan gwamnati ta zo, cewa abin fa da wannan gwamnati ta Abba ta faɗa ko kafin ta faɗa, amin take faɗa lokacin da ta fito yaƙin kamfen cewa da gaske fa muke, da gaske take za ta yi wani abu. Suna ganin kamar ko wasa ne ko tsohon gwamna ya isa ya hana wani gwamna fa yana da total power, shine gwamna. Yau ko gidanka a daidai yake, in ya ce yana so dole ka tashi ka bashi wurin. To balle abin da kuka da ba daidai ba, wannan haka yake. Za ga Kano ta yi kyau, a zuba mana fulawoyi mu sha iska.
Hakan ba kamar za a yi ganin asarar dukiyoyi ne ba ana rushe manyan gine-gine?
Wannan ba asarar dukiya ba ne, saboda kai ma ka san cewa ba daidai kake ba. A inda ka bi daidai kuma tun kafin lokacin ana gaya ma cewa za a yi abin nan, kar kai kar kai, ka zo ka ce sai ka yi. To ai tsuntsun da ya ja ruwa kenan, kaga yanzu ruwa yana dukan su.
Kana goyon baya ke?
A 100%.
Gaskiya mu wannan abun da mai girma gwamna yi, gaskiya mu ya burge mu wallahi. Tunda duk ɗan Kano mai kishin jiharsa, idan muka waye gari muka ji sabon wannan abun, wallahi muna jin farin ciki a cikin ranmu.
Ba ganin dukiyar al'umma ce ake rushewa?
To ai dukiyar al'umma wasu 'yan tsirari ne 'yan kaɗan suka riƙe ta, suka je suka ce tasu ce, suke amfanar da kansu da iyalansu.
Ana ganin siya suka yi fa da kuɗi.
A kuɗin talaka namu ne na talaka suka mai da shi nasu ne, suke amfanarwa da iyalansu. Tunda mu ba ɗan talakan da za ka same shi da miliyan 100 a ce nan wajen na babansa ne, an je an yi wannan an zo a rushe, ba namu, nasu ne. Su kaɗai suka zalunci jama'a suke cewa nasu ne, suna dangantawa da talaka.
Yanzu dai kana goyon baya?
Ni gaskiya ina farin ciki da haka.
A ci gaba da.
Yawwa, in Allah ya yarda ƙananan shaguna ma da suka ciwo mutane a unguwanni, in Allah ya yarda hankalin gwamnati in Allah ya yarda sai ya zo wajen. Kuma duk mai hankali inda aka je manyan guraren nan, to mai ƙarami ya sani in Allah ya yarda shi ma sai an zo kansa.
Dukiya kan ta al'umma ce, amma ni a fahimtar da ne ko kuma a jejiyan da ne a baya, dama already sun ɗan yi gargaɗi akan ire-iren waɗannan guraren. To mutane ne dai kowa dai da abun nan ɗinsa.
Kana ganin an yi hakan shine ci gaba?
Eh, gaskiya ina ganin da ci gaba tunda kaman gyara ne.
Kana goyon baya kenan.
Gaskiya dai ni ban ga aibu ba.
Wannan rusau ɗin da aka yi, mu muna farin ciki, domin kuwa zai kasance izina ne ga duk wani gwamnati da za ta zo nan gaba ta ɗebi dukiyar al'umma ta ce za ta mallaka a kanta.
Shirin faɗi ra'ayoyinku kenan da kuka kalla daga Kwankwasiyya Reporters TV, wanda ni Amir Abdullahi Kima Darmanawa na ji daga bakin al'umma cewa daidai ne abubuwan da gwamnati take koko akwai kuskure. Kuma tuni ku jama'a ku za ku yi alƙalanci, sai wani lokacin idan Allah ya kai mu za ku ji daga gare mu.